من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدد عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج، المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرم. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah, a wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 16 ga watan Jumada Thaniya, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. A za mu tashi mas'alatun rabi'a fi arkaniha, mas'ala ta huɗu da zai yi magana akan rukunnan sallah. In ba ku manta ba, can lokutan da sun ka gabata a mun karanta, ya faro muna tun daga abubuwan da suke, waton ya ce babe na huɗu ga sharuɗan sallah da rukunanta da dalilai akan haka. Kun ga ya ƙare muna bayani akan sharuɗan sallah. Yanzu sai malam ya ce wato matsala ta huɗu zai yi magana game da rukunnan sallah. Al'arkanu hiya ma tatakawwanu min hal ibada. Kamar ka ce menene rukuni? Yace al'arkan jam'u rukunin ko, wato jam'u rukunin, jam'i na rukuni. Wato in aka ce al'arkan jam'i na rukuni guda, to rukunai hiya ma tatakawwanu min hal ibada, wato abin da ibada ke tabbatuwa da shi, abin da ibada ke kasantuwa da shi. Wala tasihul ibada illa biha, ibada ba ta inganta sai da ni da wannan rukunin. Abinda in an jaye shi ibada ta lalace, in akwai shi ibada za ta tabbata, in babu shi ibada ba za ta tabbata ba. Wal farqu baina hawa baina shuru'i, wato bambanci, rarrabewa tsakanin rukuni da sharaɗi, shine ya ce bambancin su da sharaɗi, bambanci tsakanin rukuni da sharaɗi, anna sharɗa ya taqaddam alal ibada, shi sharaɗi yana gabata ne ga ibada. Shi sharaɗi sai an fara gabatar da shi sannan ibada ta taho. Kamar tsarki, sharaɗi na ga ingancin sallah. Shin sai an fara sallah za a tsarki ko tun kafin sallah za a yi tsarki? To shine malam yake cewa shi sharaɗi bambanci ne da rukuni, anna sharɗa ya taqaddamu alal ibada, sharaɗi yana gabata ne ga ibada, wa yastamirru ma'aha, kuma zai doge tare da ibadar. Ba wai in ka fara ibada sharaɗin zaka aje shi ba, zai ci gaba da dogewa tare da ita. Wa ammal arkanu, amma rukunai, fa hiya allati tashtamilu alaiha ibada, shine abin da ibada take wato kasantuwa tare, min aqwalin wa af'alin, na maganganu da ayyuka. Ma'ana su rukunai cikin ibada suke, shi kuma sharaɗi wajen ibada yake, zai doge tare da ibada har a ƙare. Kuna fahimta? Sai mala ya ce wa arkanuha 14 rukunan, rukunnanta rukunai na guda 14. Wannan ga maganar wasu malamai kenan. Malam yana zaɓen ma bayanin da yake cewa rukunan sallah guda 14 ne. La tasqudu amdan wala sahawan wala jahalan. Malam ya ce to shi rukuni fa baya faɗuwa ko da gangan ko da mantuwa ko da jahilci. Mana in an ce abu kaza rukuni na, to in dai ka bar shi da gangan ba a yi ma uzuri, in ka bar shi da mantuwa ba a yi ma uzuri, in ka bar shi da jahilci ba a yi ma uzuri. Sai dai barin rukuni da jahilci ya kasu kashi biyu. Akwai jahilci wanda kai ka sabbaba ma kan kashi, akwai jahilci wanda ka yi iya ƙoƙarinka amma abin bai samu ba gare ka. Za mu gane haka cikin dogon hadisi da manzon Allah yawa wani gyaran sallah. Lokacin da ya zo ya yi sallah, ya zo yawa manzon Allah sallama, annabi ya ce koma kai sallah, ba kai sallah ba. Ya koma yayi, ya koma wa manzon Allah sallama, annabi ya ce koma kai sallah, ba kai sallah ba, har sau uku. Ƙarshe ce manzon Allah iya abubuwan da ya iya kenan. Sai annabi ya fara koya mai tun daga kabbara harama. Idza qumta ila salati fakabbir, idan ka zaka tsayi wurin sallah, ma'ana lokacin da ka tsayi sallah kayi kabbara. Annabi ya fara yi mai bayani ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Kuna fahimta? To amma shahid a ciki, lokacin da yayi sallar da annabi ya koya mai, Bayan ya ƙare, Annabi ya ce sallolin da kai yi baya ka ramka. Missa saboda wannan rashin sanin ba da gangan ya sabbaba ma kai nai shi ba. Kuna fahimta? Domin ni domin ya yi iya abin da yaka iya yi na ba. Akwai jahilcin da misali yanzu kana zaune a cikin gari, ko ina ana karantarwa, amma kai saboda girman kai ko jiji da kai ko ganin ka hi karhin ka zo ka zauna a karantar da kai, sai ka ƙi zuwa. Jahilci na wanda ka sabbaba ma kanka. Amma ka samu kanka a wani wuri inda babu malamai, wani abu ya tabbata amma kai baka san ya tabbata ba, kuma baka da wata wasila da zaka bi ka sadu da wannan. Kun ga wannan ba da gangan kai ba. To irin wannan malamai sun ce ana wa mutum uzuri. Kuna fahimta? To amma yanzu lokacin da Annabi ka ce mai koma ka yi sallah, ba ka yi sallah ba, kun ga gaban manzon Allah na ko? To wannan lokacin duk sallar da yayi wannan lokacin ba ta yi ba, don akwai damar neman ilimin da za a gyara sallar wannan lokacin. Amma wanda yayi can saboda lokacin ta ya wuce, Annabi ya ce to ka koma ka ramka sallolin da kai baya ba. Ina fatar kun fahimci misalin. Don haka mala ya ce wa bayanu haka ma yali, bayanin waɗanga rukunan kamar yadda zai zo. Yaya? Mala ya ce na farko alqiyamu fil fardi, tsayuwa ga farilla. Sallar da take ta farilla tsaye ake yi wurin yanta, amma fa alal qadiri muntasiban, ga wanda yake da iko game da tsayi, ma'ana ya tsayu kyam. Sallar farilla sun aka yi ka tashi ka yi tsaye kamar yadda Allah ya yi umarni, kamar yadda manzon Allah ya umarni. Allah ya ce wa qumu lillahi qanitina. Na ana magana kana da iko, amma ka rarra kafa gare ka ko ka gusɗe baka iya tsayi, to zaka zauna ka yi sallah kamar yadda sunnar Manzon Allah ta nuna. Li qaulihi ta'ala, don maganar Allah da ya ce wa qumu lillahi qanitina, ku tsayu ga Allah kuna masu da'a, Suratul Baqara. Wa li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam li Imran bin Husayn, da kuma maganar manzon Allah ga sahabi ne Imran dan Husayn, Allah ya kare yadda da Imran dan Husayn. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce salli qa'ima, kai sallah tsaye. Kuna fahimta? Kaga kun ga wannan mansubun alal hal, ay salli halu kaunuka qa'iman, kai sallah kasancewar ka tsaye, tsaye za ka yi wurin yin sallah. To yana yiwa bai iya yin tsaye, sai manzo Allah ya ce fa in lam tastati fa qa'ida, in baka da iko na yi tsaye to ka zauna. Ma'ana baka da iko na yi tsaye saboda rashin lahiya ko don wata matsala, to ba a ce dole sai ka yi tsaye ɗin nan ba. Wannan lokacin shari'a ta ce ka zauna, in ji manzon Allah. Fa in lam tastati fa ala janbin, in baka da iko to ko da kwanci na kai ka gincira gehen ka sai ka yi sallah ko da kana kwance. Ashe ita sallah ba a barin ta sai ya zan baka san inda kake ba. Amma kana jinyan marar lahiya, za a ce wane da Allah ku dan tassai mu dan sa mai horau-horau ga baki nai ya kwandaha, to dole za a sa yayi sallah. A da horau-horau da sallah wahi muhimmanci. To amma marar lahiya na ya so me ba ko bai san inda yake ba, bai san an taho gani ne ba, bai san ba a taho gani ne ba, to ba wannan lokacin sallah ta faɗi gare shi. In ya kwalko ba wanda ya ce ya ramka. Kuna fahimta? Ma'ana lokacin da baya da lahiya, sallolin da sun ka wuce baya wannan lokaci, wato ku kula istinbadin hukunci cikin hadisan manzon Allah. Kuna fahimta? Annabi, kuna fahimta? Idan an ka ce an ɗauke ma mutum kaza, to ba mai cewa ya ramka sai manzon Allah. Yanzu cikin hadisin da manzon Allah ya ce an ɗauke alƙalami ga mutane guda uku, ba a rubuta musu lada, ba a rubuta musu zunubi. Annabi ya ce anin na'im, an ɗauke alƙalami ga mai bacci hatta yastaiqaza, sai ya holka. Wa anis sabi, an ɗauke alƙalami ga yaro hatta ya hatalim, sai ya balaga. Wa anil majanun hatta yafiq, an ɗauke alƙalami ga mahaukaci sai ya warke. To cikin waɗannan mutanen guda uku sai kuma Annabi ya tahasisin mai kwana. Shi mai kwana sai kuma manzo Allah ya ce man nama man nasiya salata aw nama anha falyusalliha idza zakaraha, duk wanda ya kwana ga sallah ko ya manci sallah ya sallace ta lokacin da ya tuna ta. Kun ga an yi tahasisin mai kwana cikin waɗancan. To yanzu tun da yaro in ya balaga ba zai ramka sallolin da bai yi ba sadda bai balaga ba, to haka mahaukaci in ya shekara 10 da hauka ba zai ramka sallolin da bai yi ba sadda yana da hauka. Kuna fahimtar wannan? To haka mutum na ya kwaɗe ya suma, ya yi awa 24 some, sai ya kwalka. Ko da ya kwalko, sallah nawa abba ba? An ka ce sallah biyar. Yanzu lokacin su ya wuce ko bai wuce ba? To yanzu lokacin da ka ce ya ramka waɗannan sallolin, ana son a san wanda ya ce ya ramka. Kuna fahimta? Wato ku kula, duk abin da an ka ce ibada ta dole ta zama tauqifiyya, dole sai daga bakin Annabi. Ba a yi manzon Allah ijtihadi a ce muna to kana gani kai asuwa kare da gudun layya.
Makaho kake, manzon Allah ka gani, sai in ya nuna ya ce ayi kaza sannan za a yi. Haka mutumin da ya bar sallah da gangan har lokacin ta ya wuce, in wani ya ce eh, kayi zaman ka baka yi sallah ba, yanzu tun ɗazu a ce baka yi sallar azhar ba, baka yi la'asar ba, yanzu da mangariba za ka ramka su, to ana so a san wanda ya ce ka ramka. Zunubin barin sallah da gangan to baya da wani kafara sai istighfari. Don da ana ramkawa da Allah ya yi bayani, da ana ramkawa da manzon Allah ya yi bayani. Na sha muku ishara irin wannan, babban malami Ibn Hazm az-Zahiri a cikin littafi ne Al-Muhalla bil Asar, wato ya tsaurara magana akan wannan cewa da wanda ya bar sallah da gangan an umurce shi ya ramka, to da Allah bai mance ba, don Allah bai mantuwa. Ya kafa hujja da faɗin Allah, wa ma kana rabbuka nasiya. Don haka da Allah ya faɗa ma manzon Allah wanda ya bari da gangan ya ramka, in ya ramka muna ansa. Don shi ma Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Misalin wanda ya ƙin sallar azhar sai yanzu ya tashi zai yi, kila saboda suna wasu harkoki, wala kamar wanda ya tayi aikin hajji na yanzu. An samu aikin hajji lokaci ko ba a sa ba? Sai kai yi ba cikin lokacin ba, ana karɓa? Don haka yanzu in ka tashi kai sallah sai mu ce nahila ta kai wallah, amma maga ba azzuhur ta ba, waccan azzuhur kashi dai Allah zai baka, sai ko in kai istighfari. Kuna fahimta? Don haka dai manzon Allah ya ce ma Imrana dan Husaini, in baka da iko kai koda kwancina. Don haka cikin kowane hali za a yi sallah, cikin kowane hali. Mutum baya da lahiya, to sallah tana akai ne, duk da kai ya kaɗan motsawa, ga inda yake tsaye, ga inda ya komi yake yi, to zai dai yi sallah a wannan lokaci. Fa in taraka alqiyama fil farida li uzrin, in ya bar tsayuwa ga sallar farilla saboda wani uzuri, kamar rashin lahiya, rashin lahiya ta kama shi bai iya yin tsayi sai ya zauna, wa khawfin ko tsoro, wuri na kana tsammanin in ka tashi tsaye makiya za su gane ka, ana dako, mota ta bandit sun ka tare ku, Allah ya kaddara kun ka fada cikin daji kun ka sheka, gashi kuma an yi kiran sallah kana ji, amma in ka tashi tsaye za su yado su ɗinke ka, babu wanda ya ce kai Ahlus sunna wal jama'a na tashi, wa man yatawakkala ala Allah fa huwa hasbuh. A wallahi baka fahimci ayar ba. Nan za ka yin kwancin ka, kuma ba za ka ce to a bari sai mun isa ba sannan a yi sallah. In kan mutu haka nan kuma ka mutu wanda ka bar sallah cikin lokacin kana nan cikin kowane hali, haka nan za ka matsawa ka yi sallar kawai da duk ka samu kanka. Shine wa ghairi zalika, da wani wannan, fa innahu yu'zaru bi zalika, ana yi ma mutum uzuri saboda irin wannan rashin lahiya ko tsoro na wani yanayi. Wa yusalli hasaba halihi qa'idan aw ala janbin, wato mutum zai yi sallah gwargwadon hali ne, ko zaune ko kwance, gwargwadon halinka. Ba a ce ma sai ka ƙarfafa ma kanka cewa ka yi kaza ba. Ka ji cewa lallai zaka iya tashi tsaye amma zaka cutu, to sai ka zauna. Amma salatun nafila, amma ita sallah ta nafila, mala ce fa innal qiyama fiha sunna, tsayuwa a cikin sallar nafila sunna ce, walaysa rukunan, ba rukuni ba ne. La mala ya ce lakin salatu qa'imin afdalu min mala ya ce sai dai sallar wanda a tsaye afdalu min salati qa'idin, tafi daga sallar wanda a zaune. Sallar nafila kana lahiyar kalau sai ka yi zaune, ka yi sallar ka zaune, shikenan sallar ka tayi. Sai dai wanda ya yi tsaye ya hika falala, don kamar ruwayar da manzon Allah ya nuna wanda ya sallah zaune yana da rabin radar wanda ya yi tsaye. Na ana magana game da sallar nafila, da wanda ya tsaye da wanda ya zaune ladar su guda. Amma yanzu wanga bai da lahiya, wanga lahiya lawai, to da na tsaye da na zaune duk ladar su guda. Kuna fahimta? Saboda lalura tassa an kai mi lalura tassa ya zauna. Malam yake cewa saboda mi liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, dan maganar manzon Allah ya ce salatul qa'idi alal nisfi min salatil qa'id, sallar wanda azzaune tana da rabin ladar wanda a tsaye. Na ana magana akan sallar nafila. Malam ce na biyu, takbiratul ihrami fi awwaliha, kabbara harama farkon sallah rukuni ne daga cikin rukunnan sallah. Kuna fahimta? Malam yana ce ma kabbara harama a farkon sallah, lokacin da ka zo kai yi tsaye zaka kabbara sallah. Wa hiya qawlu Allahu akbar. Kamar ka ce mecece kabbara harama? Yace shine faɗin mai sallah cewa Allahu akbar. La yujzi'uhu ghayruha, watan wannan lafazin baya isan ma mutum. Ma'ana duk da akwai alfas waɗanda in ka yi amfani da su daidai suke da Allahu akbar. Misali ka ce Allahu a'azam. Kuna fahimta? Kun ga shine ma da ya ce la yujzi'uhu ghayruha, watan wannan lafazi ba zai isan ma ba. Don mi? Shi an lafazin da manzon Allah ya amfani da shi, ko da akwai madadi ne, to ba a sunai irin wanda manzon Allah ya faɗa shi zaka faɗa. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam lil musii'is sala, don maganar manzon Allah wanda yayi ga wanda ya muna na sallah. Me sunan shi?
Shine Khallad bin Rafi. Kuna fahimta? To maganar da manzon Allah ya mai wurin ya mai gyaran sallah, ma'ana ya ce iza qumta ila salati, idan ka tsayu zuwa sallah, lokacin da ka tsayu zuwa sallah, fakabbir, kai kabbara. Fakabbir fi'lu amrin na. Kuna fahimta? Manzon Allah ya ce kai kabbara. Wa qaulihi sallallahu alaihi wasallam, da maganar manzon Allah da ya ce tahrimuha at-takbir. Wato abin da a haramcin sallah shine kabbara. Abinda ka hana kayi abinda kai yi ɗazu shine kabbara. Kana yin kabbara harama, yanzu ka riga ka yi ban kwana da kowa, baka faɗi, baka yi duk abinda za ka yi sai abinda Allah ya ce a yi ta harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa tahliluha at-taslim, abinda a halaccinta shine sallama. Ma'ana yanzu abinda ya halatta gare ka kafin ka shiga sallah, to yanzu kana yin sallama ya halatta gare ka za ka yi wannan abin. Fala tan'aqidu salati biduni takbir, sallah ba ta kulluwa ba tare da kabbara ba. Inda zaka zo ɗaya kawo mutane tsaye sun dundum can kayi qira'a, kayi ruku'i, ba sallah ta kai ba, duki duki na haka. Ana kulla sallah da ni da kabbara. Kana yin kabbara yanzu ka nuna ba abin da ya kai girma Allah. To son aka yi zuciyarka ta hikaito, yanzu kana ganin babu abin da ya kai Allah gare ka. Ma'ana zuciyarka da hankalinka da tunaninka suna fuskantar Allah, kana tadabburi da ayoyin da kake karantawa. Don haka wannan lokacin kana yabon Allah da kalmomi waɗanda kana jin duk duniya babu wani gabanka in ba Allah ba. Lokacin zaka ga zaƙin da ake samu da ɗanɗanon da muminai ka samu a cikin sallah, za ka same su. Za ka ga wani sahabi cikin sahabban manzon Allah an sa su su yi dakon maƙiya, saura suna can sun kwakwanta, maƙiya sun ka dibe shi da kibiya sun ka ɗarma mai ita, yayi kyam. Kuna fahimta? Yana nan yana ta qiyamul layli ita, shi ya huskanci inda makiya suke, koda za su bullo, ashe sun bullo ta wani wuri, sun ka halba mai kibiya. Kusan abin da ya faru da ƙarshe, an ka ce me yasa baka yi magana ba? Yace ina ganawa da Allah ne ka magana don kibiya ta halbe ni. Ma kai da ya ma bulala, wai yo mallan, to ni mallan zai ma. Kuna fahimta? Wato dole ya zama kana da shaja'a. Shaja'a siffa ce cikin siffofin manzon Allah. Kuna fahimta? Wato ahli sunna wal jama'a, mumini bai gudu sai ya san abin da ya sa shi gudu. Kuna fahimta? Bahaushe yana da karin magana da yake cewa shi aƙi gudu. A'a, ba gaskiya ba ne. Kuna fahimta? Wato abin da a ƙwarewa gudu inda ya dace a yi gudu, tsayawa inda ya dace a tsaya. Kuna fahimta? Abin da ake nufi, mumini ba zai sheƙa ba sai ya san miyawa gudu. Ba ka sheƙuwa da gudu a cewa da laya ce wallahi ban sani ba, wasu ne ga sun sheƙo. Ya nuna mahaukaci haki. Idan za ka yi gudu, za ka tsaya ka ga abin nan na a yi gudu ne. Kun ga a wurin yaƙi, gwane wasu sahabban manzon Allah wurin yaƙi, idan maƙiya sun kai muku zobe, to sai ku yi kamar gudu za ku yi, sai ku ja, ku ja, suna buɗawa sai ku koma shigowa. Kaga gudun da kai ba gudu ne na ka tsere ba, don zarumi ba a halbi ne da baya. Da an ga halbi gare ka baya, an san matsoraci kake, sheka kuma mutuwar baka iya guje mata. Kuna fahimta? Amma da an samu halbi gare ka gaba, an san zarumi kake. Kuna fahimta? Me a gaba? Mala ya ce falata aqidu salatu biduni takbir, sallah ba ta kulluwa ba tare da kabbara ba. Mala ya ce na uku, qira'atul Fatiha, karatun Fatiha, murattaba fi kulli raka'a, jerance ga kowace raka'a. Ma'ana son aka kai karatu a hankali, kamar yadda matar manzon Allah Ummu Salma take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qara'u mutarassilan. Manzon Allah yana karatu a hankali. Amin. Ba karatu na kai ba. Kuna fahimta? So manzon Allah in ya karanta aya, sai sahabbai sun ka ce kamar ma jiran ya kai a fassara wata kahin shige. Annabi bai haɗa aya da aya, annabi yana karatu ne. Allah na kaka gana wai mi kaka wa sauri? Allah na kake ganawa da shi. Ashe wai ba bakin cikin kake ganawa ta kare ba. Tunda yanzu lokacin da kake ganawa da Allah, son akai ka ji cewa baka son ganawar ta kare. Da kuma wannan ba shi ka nuna ustazu ka jama mutane dogayen surori ba su fara tsoki. Kuna fahimta? Wato hada hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san manzon Allah yawa Ma'azu faɗa, ya ce ya Ma'az, aturidu an takuna fattana? Wai son kake ka zama mutane fitina? Akan mi manzon Allah ya mai wannan faɗa? Saboda wani ya zo ya kai ƙarati, ya ce yana jan dogayen surori. Sai manzon Allah ya ce in za ka limancin mutane ka sauƙaƙa, cikin su akwai mai rauni, akwai dattijo, akwai mai buƙata. Ma'ana akwai wani can kila yana bin kuɗi, an ce ƙarhe 8 a haɗu da shi a bashi. Tattawai musu sallar isha'i masallacin loko kajja bakara.
To kaga ko ba a faɗa ma ba, ko da aka karewa shi bai da sallah, saboda yayi ta tsuki bai sani ba, saboda yana ganin zai lose the opportunity ne na amsa kuɗin can. Kuna fahimta? To sai ka takaita. Amma in ka waiwaya ka ga duk irin kuna matasa ta bani ka ji hadisi wando ga kwabro, sai ka sole ɗaya a yi tai. Kuna fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa karanta Suratul A'raf da raka'a farko sallar magariba, raka'a farko Suratul A'raf. To kaga amma in akwai dattijawa bayan ka, wani in yana tsaye jin ya kai kamar ana soka mai allura, to sai ka dan sauƙaƙa. Annabi ma haka ya kai. Wato manzon Allah ya taɓa yana sallah sai ya ji kukan yaro, sai an kaga manzon Allah ya canza ga wanda ya saba yi. Sai sahabbai sun ka tambayi, ya ce na yi haka ne don in sauƙaƙa ma matan nan da ɗanta ka kuka, saboda tausayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka karatun Fatiha kuma jerance, mala yake cewa don maganar manzon Allah da ya ce la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab. La salata, babu sallah, liman lam yaqra bi fatihatil kitab, ga wanda bai karanta Fatiha ba. Wannan yana cikin abin da malamai sun ka kai sun ka komo, shin kore sallar manzon Allah ka yi ko kore cikar sallah? Su malamai sun ka ce kore sallah manzon Allah kai, duk wanda bai karanta Fatiha ba bai da sallah. Kuma sun kai tsayin su haka, gashi manzon Allah ya ce la salata, babu sallah, in ji manzon Allah, liman lam yaqra bi fatihatil kitab, ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. Wasu malamai sun ce a'a, babu cikakkar sallah, ma'ana ladar da ya kamata ya samu bai same ta ba, tunda cikin wani hadisi manzon Allah ya ce mutum zai yi sallah a ƙare, wani zai samu tis'uha, sumunuha, subu'uha, sudusuha, khumsuha, rubu'uha, sulusuha, nisfuha. In ji manzon Allah, za a yi sallah da wani, wani zai samu 1/9 na sallah, wani 1/8, wani 1/7, wani 1/6, wani 1/5, 1/4, 1/3, wani rabin lada. Ma'ana kowa da irin gwargwadon. Za ku zo ku yi sallah tare, amma wani ya hika lada. Kuna fahimta? Don shi dai babban malami Muhammad bin Idris Shafi ya ce kowa sai ya karanta Fatiha. Kuna fahimta? To amma yaya za a karanta ta? Kuna fahimta? To shi Muhammad bin Idris Shafi'i ya ce zahirin hadisin manzon Allah yana nuna dole kowace raka'a sai ka karanta. To amma in liman na karatu bayyane, waɗancan malaman suka ce inda yake karatu bayyane baka karanta komi, saurarawa za ka yi missa, saboda umarnin Allah, in ana karanta Qur'ani wato ku yi shiru ku saurara, tabbas za ku samu rahama, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna fahimta? Amma inda liman yake karatu asirce, to wannan za ka karanta. To shine nan malam da ya kawo wannan cewa babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba, sai ce wa yustasna min zalikal masbuq, an yi istisna'i game da wannan umurni da manzo, da wannan hadisi da manzo Allah ya faɗa, masbuki wanda ya riski wani abu na sallah. Kai na ka zo zaka bi limami, kana tahowa yana tahiya ruku'i, yanzu ka karanta Fatiha, to ba da kai ba, ma'ana kai an ɗauke ma karatunta, da tahowa kabbar harama ɗaya za ka yi ka bi shi wurin ruku'i, ka samu wannan raka'a. Kuna fahimta? Shine an yi istisna'i, an fitar da mazbuki idza adraka al-imam raki'an, in ya riski liman yana cikin ruku'i, aw adraka min qiyamihi ma lam yatamakkan ma'ahu min qira'ati al-Fatiha, ko ya riska game da tsayuwar liman abin da babu time ne shi Fatiha. Ka fara Fatiha ka yi rabi sai liman ya ruku'i, to ba za ka ce a'a baka isuwa ba walla sai ka gama za ka dawo. A'a, yana tahiya ruku'i, bi ne ɗaya za ka yi, ku tahi ku yi, kai an yi maran gwami. Mala ya ce wa kazal mamu fil jahariya, haka mamu mai biyar sallah ga sallah ta bayyane ba sai ya karanta ba, yustasna min qira'atiha, an yi istisna'i ne daga karatunta, kawai saurare zai yi. Lakin law qara'aha fi saktatil Imam, amma dai da zai karanta lokacin da liman yake shiru, sadda liman yana karatu asirce, fa inna zalika aula, wannan shi yafi, akhadha bil ahwadi, kuma yayi riko da abin da shi yafi. Ma'ana akwai malaman da suke ganin ko liman yana karatu ko ƙaƙa sai ka karanta. Akwai malaman da suke ganin a'a, in kana bin liman, man kana lahu imaman, duk wanda yana da liman, fa qira'atul Imam lahu qira'a, karatun liman shi aka karatu gare shi, saurare eze. To sai malam ya ce ma to inda liman ka yin shiru, to in kai yi karatu wannan wurin, to shikenan yahi, don da waɗancan da waɗannan dukkanin su ka game, ma'ana ka yi riko bil ahwadi, abin da babu saɓani a kai ne, shine karantawar babu mai saɓani, in ka yi ka hita da mi, ka hita da kokonto. Ina fatar mun fahimta. Malam ya ce na huɗu, ar-ruku'u fi kulli raka'a, wato ruku'i ga kowace raka'a, liqaulihi ta'ala, don maganar Allah da ya ce ya ayyuhallazina amanu ruk'u wasjudu, ya ku waɗanda kun kai imani ku yi ruku'i ku yi sujuda. Kuna fahimta?
Ma'ana Allah ya ba da umarnin ruku'i, ya ba da umarnin sujuda, suratul hajji. Wa liqaulihi lil musii'is sala, da ko maganar manzon Allah ga wannan da kan muna na sallah te wanda annabi yawwa gyara, shine Khallad bin Rafi. Manzon Allah ya ce sun marka hatta ta dama inna raki'an, sannan kayi ruku'i sai ka samu natsuwa a cikin ruku'i. Shi yasa malamai yan biyar diddiki sun ka ce za ku ga duk abin da manzon Allah ya koya mai rukuni ne cikin rukunan sallah. Dan da wannan zaka ga dan bid'a ya ce to ai ga wanda manzon Allah ya koya ma sallah, amma ba mu ga inda manzon Allah ya ce ɗauki hannun dama a za bisa ga hagu ba, bisa ga ƙirji. Sai mu ce baka fahimta ba, abubuwan da bai yi daidai na ba manzon Allah ya koya mai. Kuna fahimta? A cikin hadisin manzon Allah ya koya mai du'aul istifta. To annabi yana yi ko bai yi? Yana yi. Wasu da mu yana yi. Sahabbai ne. A cikin wannan manzon Allah ya koya mai ɗaga hannaye? Bai daga, bai koya mai ba, amma ya faɗa mana annabi yana yi, sahabban da sun kai sallah tare da manzon Allah. Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sun marka hatta ta dama inna raki an kai ruku'i sai ka samu natsuwa cikin ruku'i. Ma'ana ba koton kurciya ba, in kai ruku'i sai ka tsaya cikin ruku'in nan ka samu natsuwa. Na shidda, na biyar da na shidda, mala ya ce arrabu min ruku'i, tasowa daga ruku'i, in an yi ruku'in tasowa, wal i'tidalu minhu qa'iman, da daidaita daga tasowa daga ruku'i tsaye. Ma'ana ba da tasowa kaka solewa ba, bayan ka taso zaka tsaya. Haka manzon Allah kai, sahabban manzon Allah. Wani sahabi yake cewa in manzon Allah ya taso daga ruku'i ba mu tasowa sai ya daidaita tsaye. In ya tahi wurin sujuda ba mu tahiya sai annabi mun tabbatar da goshin ya taba ƙasa sannan mu tahi. Amma mu haka muka yi? Za ka diba ka ga wallahi da liman da mamu baka san wanda ka rigan tare ma suka tashi. Kuna fahimta? Wani ma sai ya riga liman can ya ce ya jira shi. To kun fahimci yanda abubuwan suke? To abin da ya kamata ku sani, akwai abubuwa irin wurin sujuda ko wurin ruku'i su ko waɗanda in sun faru babu abin da za ka yi gare su. Wato akwai wurare guda bakwai da manzon Allah ya sujadda na rafkanuwa. Ina ganin mun karanta su cikin fiqh sunna ko a'a alwajiz mun karanta su, eh, mun karanta baya cikin karatun da mun kai ko. Wato wurare guda bakwai da annabi ya sujuda ta rafkanuwa. Wasu malamai sun ka ce ba inda za ka yi sujuda sai inda annabi ya. In ka yi ijtihadi ka ce ana yi wuri kaza, ana son a san wanda ya ce haka. Misali, yanzu liman yana yi muna sallah, sai ya yi ruku'i, ya taso, mun ka taso, sai ta yi sujuda. Ya yi sujuda, ka ji shiu, bai taso ba. Ya kamata ka taso kafin liman ya taso? To amma sai ka ji shiru, liman bai taso ba. Ashe shi liman wani na ya aza mai eke shi wala kana tashi yana tasowa. To kai sai ka dan daga kanka ka gani. To in ka taso ka daga kanka ka gani, me zai faru? Ba zai to ina za kana shekawa halbe ka zai sai ka koma kai ma ka yi sujudat. To yanzu in an ka gama sallah, kuna fahimta, babu abin da ya same ka. Wannan ta taɓa faruwa da sahabban manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujuda, jika nai, wane ne jika nai? Eh, haka ne. Sai ya zo ya hauyan manzon Allah. Saboda tausayi na manzon Allah, annabi ya ƙi tasowa sai da ya jiɗa, sai annabi ya taso. To ciki akwai wani sahabi wanda ya tadda kai ya diba in ba matsala ta an ka samu ba. Kuna fahimta? Wannan ni da idanuna wannan ta taɓa faruwa a wani masallaci, irin masallatai nan ne da aka ɗan ya gina wadda bata wuce nan ga cibiyar mutum ba. Muna ciki muna sallah, liman ya tahi ya kai goshi nai, ana kiyon doki daga gaba, doki ya ɗan taho kawai sai ya aza kai ne ga hullan liman. Liman yayi haka ya haka, ya ji tabbas doki ya riƙe da hulla. Ni ina cikin masallacin, liman ya ƙi tasowa. Kuna fahimta? Can dai Allah ya kaddari dokin sai ya cire hullat, sai liman ya taso, sai an ka ɗan ja baya dai an ka ci gaba da sallah. To shi na baya an ƙare saura ka ce amma lawa mun ɗan leƙa. To dama shari'a musulunci tana ɗan ba da wannan saboda mi? Saboda kai ya faru da kai, don yana iya faruwa. To duk irin wannan bai da wata matsala. Mala yake cewa ɗaukakowa daga ruku'i, li qaulihi sallallahu alaihi wasallam fi hadisil musii, cikin hadisin wannan wanda ya muna na sallah, annabi ya ce warka hatta ta dama inna raki'an sun marfa hatta ta atadila qa'iman. Kai ruku'i sai ka daidaita cikin ruku'i, sannan ka ɗaukako sai ka daidaita tsaye, ma'ana sai ka daidaita kana tsaye. Don Allah yanzu ƴan ƙur'aniyun yaya za su yanzu? Don Allah in ɗan ƙur'ani yayi ruku'i, to kuma ina ya ga tasowa cikin ƙur'ani? Kuna fahimta? Kaga sai dai ya sole da can. In kuma ya sujuda, to ina ya ga tasowa?
So kaga cewa baka yadda da komi ba sai Alqur'ani shi ɗai, akwai abin mamaki, saboda ayyukanka za su ƙaryata ka kai da kanka. Amma abin da muka cewa shi na wanda Allah ya basuwa babu mai iya shiryar da shi. Allah ya shiryar da su su gane gaskiya. Mala ya ce na bakwai, as-sujud, yin sujuda, li qaulihi ta'ala, don maganar Allah da Allah ya ce wasjudu, can ayar da mun ka wuce baya, suratul Hajji. Wa li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam fi hadisil musi, da kuma maganar manzon Allah har yanzu dai a cikin hadisin Khallad bin Rafi wanda ya muna na sallah, annabi ya mai gyara, ya ce sun masjid hatta ta dama inna sajidan, sannan ka yi sujuda sai ka samu natsuwa a cikin sujuda. Ma'ana in ka yi sujuda ba kotun kurciya za ka yi ba, a'a, ka bari ka samu natsuwa a cikin sujuda. Wa yakunu sujudu fi kulli raka'a marrataini alal a'da'i sab'a al-mazkura fil hadith, wato sujuda za ta kasance na da gaɓoɓi guda bakwai. Kuna fahimta? Ma'ana sujuda biyu ake ga kowace raka'a, shine wa yakunu sujudi fi kulli raka'a marratayn, sujuda za ta kasance ga kowace raka'a za a yi ta sau biyu, alal a'da'i sab'a al-mazkura fi hadith Ibn Abbas, wato da gaɓoɓin nan guda bakwai waɗanda an ka ambata cikin hadisin Abdullahi dan Abbasin. Wa fihi, a cikin hadisin, umirtu an asjuda ala sab'ati azumin, annabi ya ce an umarce ni, wa umarci manzon Allah shine Allah, an umarce ni in yi sujuda da gaɓoɓi guda bakwai. Kuna fahimta? Aljabha, huska, an umarce ni in yi sujuda da huska. Wa ashara biyadihi ala anfihi, sai annabi ya ishara da hannu ne zuwa ga hanci ne, don ya gwada ma da huska da hanci da goshi da hanci duk guda ne. Kuna fahimta? Ma'ana kenan inda zaka taho sujuda ka aza goshinka baka aza hancinka baka yi sujuda ba. Inda zaka taho sujuda ka aza hanci baka aza goshi baka yi sujuda ba, saboda annabi ya nuna. Kuna fahimta? An umurce ni in yi sujuda da gaɓoɓi guda bakwai, sai annabi ya ce alal jab'a, in yi sujuda da ni da huska, sai annabi ya ishara da hanci cewa da goshi da hanci tare suke. Wal yadaini, da hannaye guda biyu, ma'ana in aza su yadda zan huskanci alƙibla, su ma hannayen in aza su su ma su huskanci alƙibla yadda huskata yadda nake huskantar alƙibla. War rukubataini, da guwayyuna su ma in daidaita su. Wa tarafil qadamaini, da gefen wato kafafunanka, ƙarfin dugaduganka ya zama ka miƙe su, kamar yadda Malam Nasiruddin Albani ya tattauna siffar sallar manzon Allah min takabiri ila taslimi ka annaka taraha. Yace siffar sallar manzon Allah daga kabbara har zuwa sallama kamar ga ka kana ganin manzon, kamar ka kana kallon sallar manzon Allah. Duk abin da ya kamata a kawo ya kawo, kuma ya takaita. Zaka ga cikin takaitaccen lokaci zaka karanta, zaka karantar da iyalinka, ka ga yaya manzon Allah yake yin sujuda, ya yake yin ruku'i, in ya taso me ya askar da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Duk wajibi na ka tsaya ka fahimta ka gane. Mala ya ce na takwas da na tara, arrafu min as-sujudi, tasowa daga sujuda. Dan an yi sujuda ba ana tasowa ba. Wal julusi baina sajadatayn, da zaman da ake tsakanin sujaddai guda biyu. Ma'ana in kai yi sujuda ka taso ba komawa za kai ba, sai ka zauna. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam lil musii, idan maganar manzon Allah da ya ga wannan wanda ya muna na sallah, ya ce sun marfa hatta ta dama inna jalisan, sannan ka taso sai ka samu natsuwa zaune. In ka yi sujuda farko to zaka taso ka samu natsuwa zaune. Kaga yanzu wani in ka zo masallacin da ba na ahli sunna ba, ka bi layi ka ce kai, in an yi sujuda farko an ka taso mina na aka karantawa, sai to sha ana karanta wani abu. Akwai matsala ko ba matsala? Mala ya ce na 10, at-tumanina fi jami'il arkan, natsuwa ga dukkanin rukunan sallah. Sun aka yi ko ina a gane ka nace, tunda Allah ya ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu ga Allah kuna masu da'a. To kowane rukuni cikin rukunan sallah son aka kai shi cikin natsuwa. Wa hiya sukun. In kana son ka san me ake nufi da natsuwa, shine ita dai natsuwa, ma'ana ka yi abu cikin kwanciyar hankali, cikin hankalinka, cikin tunaninka. To amma tsakaninka da Allah, liman ya kabbarta sallah, bayan ya kabbarta sallah ya karanta Fatiha, ya karanta sura, an ka dawo raka'a ta biyu ya karanta Fatiha, ya karanta sura, sai mun ka sallame sallah. Bayan an ƙara raka'o'i guda huɗu, sai an ka tambaye ka, don Allah, raka'a farko wace sura liman ya karanta? Ka ce wallahi baka sani ba. Raka'a ta biyu wace? To kaga hankalinka dama ba nan yake ba. Ka kabbarta sallah amma zuciyarka tana kasuwa, zuciyarka tana wurin hira. So aka yi sadda kake sallar ba abin da kake hararowa sai mi? Sai ita sallar. Ba wai kana don in kana sallah in babu khushu'i sallah babu ta, don ba sallah ta kake ba, tsaye na ɗaya kake amma ruhinka yana wani wuri. Don shi ma wato hatta saƙon da Allah ka basuwa ba saurare ɗaya aka son kai ba, don za ka yi sauraren da bai da amfani irin sauraren jaki.
Don shi Allah maɗaukaki ka ba mu'minai umarni: ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Allah yana sa shamaki tsakanin mutum da zuciya ta. Ga gaskiya, gaskiya ta ka kasa karɓarta. Saboda ni? Saboda ka bijire mata. Kuna fahimta? Shi yasa har yanzu cikin Suratul Anfal Allah ya ce: wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'una. Kakku zama kamar waɗanda sun ka ce mun ji amma ba su ji ba, don jin banzana. Ma'ana son akai kana tadabburi, kana tafakkuri, ana hudin abin kana ji. Amma Allah in ya zama da karatun Qur'ani da labarun BBC duk matsayi guda kaka jin su, kowa ya san baka da imani. Son akai in ana karanta Alqur'ani ka ji wani nau'i na jikinka yana karbawa cewa wannan magana tana da bambanci da maganar kowa, maganar Allah ta tana ratsa jikinka. Kuna fahimta? Shi yasa kun ka ga malamai hatta wurin huɗuba za ka ga akwai usulubi na huɗuba. Suka ce ba za ka zo wurin huɗuba kana huɗuba mafi karamci a ga mutane kawai hankalinsu ba bai nan ba. Misa saboda ba za ka zo kana ce to mutane dai a kyautata, a ji tsoron Allah, kun san yanayin alkiyama sai to ai ba huɗuba ta haka ba. So aka yi aji alkalima aljazala arranina, kalmomi masu ƙwari, masu ƙwanƙwasa zuciya. Ma'ana kana magana irin maganar da su masu sauraren ka sun san wani saƙo na kaka basuwa. Ka to ka riƙe huɗu ba guda shekara kusan 50, ayyana ayyana, ba ca mun kai ba, a huɗu ba ce mai kyau, amma abin da ake nuhi da huɗu ba a wa mutane magana da abin da ka damun su wannan yanayin. Kuna fahimta? Ya zama ana yi ana canzawa. Abin da ya dami mutane shine cin riba, zalunci, sai ka shirya huɗu ba akan riba, akan zalunci. Abin da ya dami mutane shirka, ana tsahe-tsahe, ka yi huɗu ba akan shirka. Abin da ya dami mutane bid'a, ana bid'o'i, ka yi huɗu ba akan bid'a. Kuna fahimta? Haka ake so a tanawu, a caccanza, yau a kawo kaza, gobe a kawo kaza, jibi a kawo kaza. Musamman wannan lokaci babu huɗu ba da ta muhimmanci kamar abin da ya shafi aqida, magana akan tauhidi, magana akan gushe ma bidi'o'i. Dan yanzu har an kai lokacin da bidi'o'in ma waɗanda ke intisabin kansu zuwa ga sunna suke shashafa ma bidi'o'in. Don Allah kowa a sassafta ma kowa. Ai shari'a hannun Allah, hannun Allah take, amma ya umurci manzon Allah cewa ya zartar da abin da an ka bashi umarni. Fasda bi ma Umar, zartar da abin da an ka baka umarni. Kuna fahimta? Annabi ya zartar ko bai zartar suwa ba? Dubarunka da kanikancinka wala babu abin da zai sawa. Kai dai ka tsaya ga abin da Allah ya ce ai, ka tsaya ga abin da manzon Allah ya ce ai. Amma kai ta shaye shaye wai ai an san abin ya inganta a daga manzon Allah, amma yanayin mutane, kai ka halicce su? Wanda ya halicce su shi ya aiko manzon Allah ya ce a jefa musu maganganun nan na manzon Allah, a faɗa musu. Kai ko sai ka ce ba su dace a faɗa musu. Saboda haka baka da alaka da ɗan bid'a ko ta kusa ko ta nesa. Mutum ko ya bi sunna ko ya yi gaba, ka yi gaba. Allah ya sa mu gane. Me a gaba? Mala ya ce saboda umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga wanda ya muna na sallah fi salati fi jami'il arkan, shine ko wa takunu bi qadari al-qawli al-wajib wa hiya sukun wa yakunu bi qadari, shine wa takunu bi qadari al-wajib, bi qadari al-qawli al-wajib fi kulli rukunin. Wato wannan natsuwar za ta kasance ne gwargwadon magana ta wajibi ga kowane rukuni, maganganun da an ka ce a faɗi kaza wuri kaza ga kowane rukuni, li amrihi sallallahu alaihi wa sallam, don umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga wanda ka muna na sallah fi salatihi fi jami'il arkan, umarnin da ya ga Khallad bin Rafi cikin sallah ce ga dukkanin rukunai, wa li amrihi lahu bi i'adati sala, da umarnin da manzon Allah ya ce wa ka koma sallah baka yi sallah ba. Don me? Litarki hidumaniya fiha, saboda barin natsuwar da yayi a cikin sallah. Annabi ya ce ka koma sallah baka yi sallah ba. Tunda kun ga da annabi ya gwaggwada mai zaka yi kaza zaka sai annabi ya ce summa alzalika fi salatika kulliha, suka aikata haka ga sallar ka gaba ɗai. Ma'ana abin da ni baka umarni ko wace raka'a kakka to raka'a ta biyu ka ce yanzu a dan sassafta ga tada zuwa a duk haka zaka yi. Mala ce na sha ɗai at-tashahhudul akhir, tahiya ta ƙarshe, li qawli ibn Mas'ud, saboda maganar Abdullahi dan Mas'ud, wani gwarzo cikin sahabban manzon Allah. Wato wannan sahabin na manzon Allah sallallahu, wato imani ya kai imani. Abdullahi dan Mas'ud wadana, kuna fahimta, dan gajere na, in ya zo ya tsaye gare ka baki ne ya kawo ma ga kugu, amma nauyi ne ya kai. Kun san aboki bai cika sallama ma aboki ne ba, musamman in sun ka tashi tare. Duk yadda ya kai sai ya dan abin da ya ce kai do Allah tare fa mun ka tashi.
Kuna fahimta? Don haka wata rana ya je ya ɗobi ciyawa ya ba dabbobi ne, ya hau abin nan, ya hau duci haka ya ɗobi ciyawa ga itace, sai yan kwabri ne, dan yan kwabrin Abdullahi dan Mas'udu kamar yan sanda a rake a Hausa, yan ƙanana ƙanana. Sai sauran abokai sun kadiba sun haƙalƙace da dariya, kai ji don Allah, ji wani, ji kwabrin ka don Allah. Sai manzo Allah ya ce, kuna dariya ga sirrin kwabrin Abdullahi dan Mas'ud? Manzo Allah ya ce, wallahi sun hi dutsen Uhudu nauyi in an ka auna bisa ga sikeli. Wannan ya kai ko bai kai ba? To Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce kunna naqulu qabla an eh? Kunna naqulu, mun kasance mu sahabbai muna faɗa, qabla an yubrada tashahhud, kahin a farlanta tahiya gare mu, muna cewa assalamu ala Allah min ibadihi, haka muke faɗa. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la taqulu assalamu ala Allah, kakku ce assalamu ala Allah, walakin qulu at-tahiyyatu lillah, sai dai abin da za ku faɗa ku ce at-tahiyyatu lillah. Fadalla qawluhu sallallahu alaihi wasallam qabla an yufrada, fadalla qawluhu radiyallahu anhu. Wato istinbadin da malam yayi ƙarƙashin wannan magana ta Abdullahi dan Mas'ud, ya ce fadalla qawluhu, sai maganar Abdullahi dan Mas'ud ta yi dalili da ya ce qabla an yufrada, kahin a farlanta ni tahiya. Ashe tahiyar nan mi an matsayinta? Kuna fahimta? To shi a istinbadin da yayi, ya ce ala annahu fardun, wannan yayi ishara akan cewa kenan farilla ce, kenan ba a barinta, ta zama mi, ta zama matsayin rukuni. Malace na 12, aljulusu litashahhud al-akhir, zama don tahiyar ƙarshe. Shi zaman, kuna fahimta? Li'annahu sallallahu alaihi wasallam fa'alahu, don manzo Allah ya aikata shi, wa dawama alaihi, ba wani lokaci ba, annabi yadda wama wurin yi ne, annabi ya aikata kuma annabi yadda wama duk sallar da ya sai yayi wannan zama. Wa qala, sai kuma an kaji manzon Allah na cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar wanda kun ka gane ni ina sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya tsaya ya kwance masa habbai sallah from A to Z, sai da an ka kai ba lokacin sallah ake ba, ba komi ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau wato abin mimbari, annabi ya diba sahabbai sun daidaita kamar sallah za a yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kabbarta sallah, su ga yadda ya tsayi, ya kame, ya rungume hannu, ya yi ƙira'a, ya yi komi. Annabi ya yi ruku'i, ya natsu cikin ruku'in, ya taso, ya natsu cikin tasowar. Annabi ya tattaka, ya tattaka mimbari, ya jiɗo ƙasa, ya kai goshi ne ƙasa, ya sujuda, su yi sujuda, ya koma yin sujuda, su yi sujuda, ya taso, ya zauna, ya yi zama na hutu, sannan ya tashi, ya tattaka, ya tattaka, ya koma. Da wannan mazhabar Malikiya sun kai istinbadi cewa aiki in ba mai yawa na ba cikin sallah bai bata sallah. An ka ce mi abba mai yawa? Sun ka ce in bai wuce yawan takun da annabi ya yi ba lokacin jiduwa da lokacin komawa. Ya taka ɗaya, biyu, uku, ya koma ɗaya, biyu, uku, ya koma da ɗaya, biyu, to adadin wannan bai bata sallah. Kuna fahimta? To amma ai annabi sallallahu alaihi wasallam an ga yayi tako da ba wannan ba. Kamar yadda hadisi ya inganta, wata akuya ta isko manzon Allah yana sallah. Ka san akuya da kauɗi, ta sheka da gudu za ta bi gaban manzon Allah. Annabi ya tattaka, ya riga ya ta, sai da ya kai ga bangon da gaba ne, ya haɗa jiki ne da bangon, tabbi baya, sannan annabi ya dawo. Kuna fahimta? Me ake so a nuna ma? Misali, ka kabbarta sallah, kana cikin yin sallah sai kuma ya zama an kwankwasa ma, an kwankwasa, ba za ka kama a in za ka iya tattakowa, tattakowa, ka buɗe gambon a shigo, za ka bubbuɗe. To amma kuma wannan ba yana nuna ma kuma wani abin cuta ya taho ba, ka ce a imani ya akwai, ai ma an haɗa mana sahabin da an ka halbo makibiya. To kai iri ne kake? Kana cikin masallaci, kun kabbata sallah, an kame, ana liman na ƙira'a, sai an ka ga wuta ga sili. To ba sallah mai sallah aka yi ba, kawai liman zai dibi ƙofa da ta kusa gare shi hita, mamu ma su hita. Ya an ka diba an ka ce a waya ta ta yi Boston, a dawo. To kuma ba wai da baya za a dawo ba, ɗorawa za a yi. Lalura ta ta kama, kuna fahimta? Ana tsakar sallah kawai sai maciji ya hwado cikin masallaci. To yanzu babu wanda ya ce muku wai imani na ku bashi, duk wanda Allah ya kaddara ya sara, wala ko Allah na kaddara duk ya sassare ku. To annabi ya ba da umarni a kashe. Don haka sai ku tattara, wanga ya tara, wanga ya tara, ku kashe macijin ku kuma ku jona cikin sallar ku. Kuna fahimta? To amma tsakani da Allah mutanen wato akwai gyara. Akwai wani masallaci cikin garin nan, wata rana shekaru da sun kaɗan wuce, sili ya hude wani wuri. Ana tsakar sallah, ashe zahi yayi zahi, ashe akwai kwatun kumarci cikin silin masallacin. Ya juya, ya juya, baiwa ɗaya wurin ya kwaɗo.
Allah ya san duk wanda an mamun nan wanda ka san wasu kwance, wasu sun faɗi can. Shi liman bai san abin da ka gudana ba, jin ɗaya ana ridididi, sai da an ka da baya an ka ce maciji na ya faɗo. Yanzu inda wani abu na da kashe liman zai yi. Kuna to ku diba jaruntar sahabban manzon Allah, ku kalli abin da ya faru cikin masallaci, wani mugu ya zo ya soke Umar, wallahi ba su bari ya hita ba, sai da sun kai ya soka, sai da sun ka kame shi. Haka ake so. Amma a ce a zo abu kaɗan kowa ya wace, ba a iya gane cewa wato dole sai kun zama kuna da ku diba abin da ya faru Madina. Ana cikin garin Madina an ka ji wani abu ya yi ƙara, ko da mutane sun ka hito, manzon Allah har ya zo ya dibo ya koma, ya ce ba komi na ba, ku koma. Yanzu sabbe ne yana jin dum, shi ka fara shigewa, wato a gama da ku. Don haka dai wato mala yake cewa zama domin tahiyar li'annahu sallallahu alaihi wa sallam, dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fa'alahu wa dawama alaihi, annabi ya aikata kuma ya dawwama cikin aikatawa. Wa qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar wanda kun ka gane ni ina sallah, wanda kun ka ga na yi haka za a yi, in jiwa in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na 13, mala ya ce at-taslim, sallama, liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, dan maganar manzon Allah da ya ce wa tahliluha at-taslim, abin da ka halatta ta, ma'ana halatta abin da ka halatta abin da ake yi waje shine sallama. Kana yin sallama yanzu, to duk abin da ake yi ɗazu zaka yi shi yanzu wanda ya halatta. Fa yaqulu an yaminihi assalamu alaikum wa rahmatullah, wa an yasarihi assalamu alaikum wa rahmatullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallama gehen dama, yana yin sallama gehen hagu. Ya kawo wata siga ce daga cikin sigogin sallamar da manzon Allah ke, domin annabi yana nau'antawa, yana yin kala kala har guda uku, kamar yadda Malam Nasiruddin Albani duk ya ambata a cikin Sifatu Salatin Nabi. Malam ce na 14, malam ce tartibul arkani alama ta qaddama bayanuhu, jeran ta rukunai daidai da abin da bayani ne ya gabata. Kuna fahimta? Tsayuwa a cikin sallah rukuni ce cikin rukunan sallah. Kuna fahimta? Don haka ruku'i rukuni na, sujuda to baka fara sujuda sannan ruku'i. Jeranta su aka yi wadda annabi ya jeranto su, to haka kai ma za ka yi su. Baka cewa ai an ce ayi kaza ayi kaza dun na yi, amma na fara kaza sannan ni kaza. Wadda manzon Allah ya jeranta su haka zaka jeranta su. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa'alaha murattaba, annabi ya aikata su ne jerance, annabi bai tsallake wani bai koma dawowa. Wa qala, kuma annabi ya faɗa ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kun ka gane ni ina sallah, in ji wa? In ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa allama hal musi'a fi salatihi bi qawlihi, kuma ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa manzon Allah ya sanar da wannan da ya muna na sallah da magana ta da ya ce summa allati shine fi salatihi, a cikin sallah ta bi qaulihi, da magana ta summa. Me yake nufi da magana ta summa? Kuna fahimta? Idza qumta ila salati fakabbir, idan ka tsaye a wurin sallah kayi kabbara. Kuna fahimta? Wace kabbara kenan? Summa qara'a ma tayassara ma'aka min alquran, ka karanta abin da ya sauƙaƙa gare ka na alqur'ani. Da ni annabi ya amfani da summa littarahi kenan, sai an yi kabbara harama sannan za a karatu. Kuna fahimta? Summarka hatta ta dama inna raki'an, sannan ka yi ruku'i sai ka daidaita kana cikin ruku'i. Sun marfa hatta ta dama inna qa'iman, sannan ka taso sai ka daidaita kana tsaye. To ita wannan summa allati tadullu ala tartib, wadda take dalili akan jerantawa, ma'ana sai an yi kaza sannan ayi kaza, sai an yi kaza sannan ayi kaza. Nan za mu tsaya. To sai mu tsaya nan, sai sharhin bayan bayanai. Kun san shi ka taɓa wasu ba su son wannan sharhin, amma abin da muke cewa alhamdulillah, muna godiya ga Allah, Allahn da yake ida saƙon sunna ta yi inda ba a tsammanin ta kai sai ta kai. Nan muna ta ba da saƙo kuma ko ba mu ba da saƙo? To saƙon Allah ya samu albarka, ya kai inda ba a tsammanin ya kai. Muna roƙon Allah ya sa a ci gaba da yin irin wannan. Muna ganin canji a cikin harkar tsaro, ko muna roƙon Allah ya shiga cikin wannan al'amarin. Abubuwan da muke gani yanzu alama ta nuna muna sa rai, muna kyaukyawan zaton da gaske gwamnati kai. Amma haka kuma ce akwai miyagu suna nan ƙarƙashin ƙasa, makirci da makida suna ƙullawa. Kuma abin da muke cewa yamkuruna Wa yamkurullah, suna kulla makirci, Allah yana mai da makircin gare su, wallahu khairul makirin. Wannan minista na tsaro da an ka ba jagoranci, kun dai ga ai ba musulmi bane, amma tsakaninku da Allah musulmi sun nuna gamsuwa da shi ko ba su nuna ba? Missa saboda gaskiyar da ake sa rai, ake zato, ake tsammani a wuri ne, don lokacin da ya gabata yana shugaban sojoji, kowa ya ga ba yadda ba a yi convincing ne da wannan sulhu na yaudara ba, ya ce sam sam ba zai yadda ba, sai an yi kamar za a yi kaza, ya hito ya ce mutane kakku yadda da wannan sulhun, yaudara ce. Missa ya ce in an kai sulhu da su, dukiyar da aka ba su da ita suke komawa suna sayan makami. Yayi gaskiya ko bai gaskiya ba? To muna roƙon Allah ya taimake shi, muna roƙon Allah ya bashi nasara. Duk inda 'yan ta'adda suke, Allah ya bashi nasara ya gaba ya gare su. Ya Allah, duk wanda bai son a yaƙi 'yan ta'adda, Allah muna roƙonka in kujera gare ka kare ta. Ya Allah, in matsayi gare ka kare matsayin. Ya Allah, muna roƙonka wannan yaƙi da an ka ce za a yi da 'yan ta'adda, ko su tuba ko a yaƙe su, ya Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah ka ba da nasara. Lallai makirai suna nan suna makirci. Wannan saƙon da kuke gani, wallahi turuzan birni babu hanyar da ba su bi ba don su ga cewa sun kawo ma Murtala Asada matsala. Kusa abin mamaki, sun kulla, sun kulla, duk inda sun ka kulla sai Allah shi walwale ta. Abin mamaki, wai kallon da suka yi, kun san dai duk mai hankali ya san akwai takun saka tsakanin Murtala Asada da gwamnatin Sokoto, akwai shi ko babu? To sai sun kalaba ba muna hukkan Allah sun ka samu gwamnan Sokoto. Kun san abin da suka nema? Abin da suka nema, akwai wata oda da kotu ka basuwa, suna son a dakatar da waɗanga maganganun da Murtala Asada kai. Kun san abin mamaki? Ya ce bai yadda ba. Ya yi ƙoƙari ko bai yi ba? Ya yi ƙoƙari ko bai yi ba? To ai ba su bari ba, sun koma wata jiha, sun koma Kano. Duk inda sun ka tai, wallahi sai sako ya zo wa Murtala Asada. Duk wani kuma don Allah, in dai ba gigitacce kake ba, ɗunkin daren sallah kai, wallahi da ganin irin ɗumumuwan da Murtala Asada kai, kai ka san yana da wakilai. Babu wani ofis na wani jami'in tsaro in dai babba na wanda Murtala Asada bai da wakilci wannan wurin. To amma ku bari mu bada sako ba da shugaban ƙasa. Mista za mu bada sako saboda saƙon yana isa. Duk wani mallami dan naira ta Allah jin ya kai kamar shi mutu. Tahiya ta kama ne wata sati 2 ko kwana 20, amma wasu wallahi wata suka yi dai ya za a yi dai a gaba ya gare ka a daga Murtalan ya dawo. Kuma sha'a man sha'a wa aba man aba. Abinda muka cewa Bola Ahmad Tinubu, gwamnatin ka ta shirya yaƙin yan ta'adda, kuma wallahi baka da matsala da mutanen arewa in ba harkar tsaro ba. In kan magance harkar tsaro sai ka sha ruwan ƙuri'a. Kuma wallahi in ka bari waɗannan miyagun sun ka ja ka an ka tafi haka an ka kai lokacin zaɓe, ko 12 na rana ba haka. Don haka abinda muka cewa, wannan tsarin da ka ɗauko, muna roƙon Allah ya sa ma hannu, muna roƙon Allah ya baka nasara ka murƙushe 'yan ta'adda. Amma fa saƙonmu, ɗaukar mutane da ake yi, har yanzu akwai wasu cikin gwamnatinka suna nan suna bibita ƙarƙashin ƙasa. Sulhun da an ka ce ba a yi, suna nan suna yi, suna nan suna yi ƙarƙashin ƙasa. Ministan tsaro Christopher Musa, wallahi ka kama jikinka. Makircin da an ka ƙulla ma lokacin kana shugaban sojoji, an ka shirya ƙarya, an ka ce an shirya juyin mulki don a canye ka, waɗannan da sun kai wannan ba su ja da baya ba. Mi dalili na? An ɗauki 'yan mata Neja, ko ba a ɗauka ba? Mata da maza na an ka ɗauka adadi mai yawa Neja. Ana na ana neman yadda za a yi a dawo da su, ana na ana neman yadda za a yi a dawo da su. Ko san abin mamaki? Wallahi suna nan suna magana cewa kuɗi suka so, kuma kuɗin da suka son a basu, in an ka basu su, wallahi jihohi 19 na arewacin Najeriya duk gaba ɗaya suna iya tashe su, saboda manyan kuɗi na, ba miliyan 100 kaza ba, billions of naira na. Wato akwai abin da ba ambatawa, kuna fahimta? Akwai bama bammai, kuma in ta kama Murtala Asada zai sake su. Kuma wallahi waɗannan matan da an ka ɗauka Neja da matasa yara waɗanda an ka ɗauka tare da malamansu, komi rashin imanin ka, in ka ga halin da suke ciki, wallahi sai ka tausaya musu. Akasarin su ba musulmi bane, amma ba 'yan adam bane. Mu duk ɗan adam ɗin da an ka zalunta suna ne zalunci, kuma za mu yi iya ƙoƙarin mu. To abinda muka cewa, duk wanda ya ɗibi kuɗin gwamnatin Najeriya ya basuwa don a ƙara ma 'yan ta'adda ƙarfi su so makamai su kashe, don inda matsala take, in mutum na wawa sai ya ce to miya illa in an ɗauki mutum don an bada kuɗi an so? Kusa inda illa take, in an ka ɗauki mutum, kuɗin da an ka basuwa ana iya sawo makamin da za a kashe mutum 100 da wannan makami. Ku bari in baku misali da wani abu da ya faru. Ba an ɗauki 'yan mata Kebbi ba? Wannan ɗaukar 'yan mata Kebbi, kusan bala'in da ya jawo muna? An yi sulhu tsakanin 'yan ta'adda, an ka ba su wasu abubuwa, sun ka mai da wasu.
Abin da ya taddamma wasu manyan Najeriya hankali shine odiyon da Murtala Asada ya saki. Yaya an kai ina Murtala Asada ka samu waɗannan bayanan sirri inda gwamnatin Najeriya ka samuwa? In dai Murtala Asada, matsayina na civilian, malamin addini, ina iya bibiyar diddiki in samu bayanai akan, don wallahi ko dan Ubayyu ya rene ka, kasan Murtala Asada yana da sirri na harkar tsaron arewacin Najeriya. To wannan odiyon ya ta san musu hankali, don haka suna jin wannan odiyon. To na biyu ne na nan kuma shi na nan hannun Murtala Asada. Ni a illar da akwai cikin harkar sulhun da mun ka ce yaudara ta shine ku koma ku saurari wannan odiyon ciki shi wannan dattijon, ban son ya ambaci suna ne, dan Katsina ne. Don na je ana abin nan cewa to ai wallahi Murtala Asada, in dai kaga ya saki bidiyo ko ya saki audio ta hide zaman ka, duk inda za ana a tantance shi ce a tantance. Wallahi ban yadda. To dama ba kure na suka riƙa ba, ina kuskure, amma ka sani cewa ban yadda in yi wani abu tun da na san cikin makiya nake, sai na samu yaƙini irin tantancewar da jami'an tsaro kai, sai na samu iri ne sannan in saki abu. To abin mamaki, cikin wannan odiyon da an ka tattauna, ana son Ado Aleru shi gwadi inda za a haɗu da waɗanda sun ka ɗauki waɗannan 'yan matan. Ado Aleru ya ce sai an ba shi cin hanci na naira miliyan 10, ba hoyi a ba da 'yan matan ba, ya yi hanya ga waɗancan. To inda illa take, cikin tattaunawar da dattijon kai, ban so ya ambaci suna ne, in ta kama zan ambaci suna ne. Cikin tattaunawa da dattijon kai da wannan Hassan ɗin ɗan ta'adda, ba Hassan ɗan tawaye wanda an kai musu alƙawalin za a ba su ba. Sai yake yi mai maganar cewa ka yi magana da shi su faɗi abin da za a kawo musu, zan zo in kawo musu kamar wanda sun ka bani general. Shi yasa ni ce muku akwai bama mai. Wani janar kenan? Wani janar kenan? Shine Brigadier Janar Tsika, wanda an ka taɓa ɗauka, an ka zo an kawo mutane burun burun, an ka ce an amso shi, kuɗi an ka ba su an ka amso shi. To abin da nika son nan ku lura, ya ce musu yadda ni kawo muku abin da kun ka yi magana kun ka bani janar, haka nika son su ma waɗanga a tambaye su mi suka buƙata, mu zo mu kawo musu su ba mu su. To kun san inda illa take? Shi janar ɗin ga da aka magana an ɗauka, wani ɗan ta'adda aka Katsina da ake kira Babaro shi ya ɗauke shi. Wannan Babaro da ya ɗauke shi, sai suka sa kuɗin fansa naira miliyan 250. An ka bi ƙarƙashin ƙasa, an ka yi haɗa-haɗa, an ka zo an ka kai musu kuɗi, an ka amsu janar. Shi wannan Babaro da an ka kai ma waɗannan kuɗi an ka amsu janar, sai koma ya siya makamai, shi na ya tahi masallacin Mantau, mutane na sallah, ya kashe mutum 36 cikin masallaci. Don Allah, waɗanda sun ka biya waɗannan kuɗin ya samu ƙarin ƙarfi ya so makamai, sun zalunce mu ko ba su zalunce mu ba? Sun zalunce mu ko ba su zalunce mu ba? To ba shi abin bakin ciki ba, shine maganar da shi gwamnan Katsina ya yi lokacin da za a kai wannan attack masallacin Mantau, ya ce 15 hours, awa 15, sun samu bayanai na sirri cewa za a kai hari. Sun haɗa ma duk wata kafa ta jami'an tsaro, amma ba a yi koyi ba sai da an ka zo an haka. Abinda muka tambaya, wai suwana sun ka hana jami'an tsaro su ɗauki mataki har an ka zo an ka ba Babaro dama ya zo masallacin Mantau ya kashe mutane 36? Suwana? Mutane na ko aljannu? To missa har yanzu ba a zaƙuro su ba? Ba shi zai ba ku takaici da bakin ciki ba, ba a wuce sati 3 ko 4 da yin wannan ta'addanci ba, sai kuma ga Babaro ɗin da ya kama Burgediya Janar Tsika, ya komo an ka bashi kuɗi, ya tafi ya kashe mutane masallacin Mantau 36. Sai gashi an koma kirawo shi, an kawo shi cikin Katsina, an zauna da shi, an ce sulhu za a yi, ga sauran mutane an taru, gashi da kaya ne na komi da bindigogi ne. An kai labarin ƙarya, an ka ƙare, ya rataye bindigogi ne ya koma. Don Allah, an zalunce mu ko ba a zalunce mu ba? To abin da ya sa ni kawo waɗannan maganganu don wata ishara, wato akwai wani abu har yanzu wurin magana shi wannan Babaro ɗin, kuɗin da an ka bashi wurin amsar Tsika. Akwai wani ɗan siyasa, abin da ya yi wannan wurin ya yi abin da ya dace. Wallahi ya son a ce yau an kashe Murtala Asada, shi wannan ɗan siyasar, amma bisa ga babe na adalci, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. A wannan babe wurin amsar Major Janar Tsika yayi ƙoƙari misa, saboda ya nuna damuwa ce wurin ba da kuɗin. Ashe ya san akwai abin da zai biwa baya na haɗari. Ya an kai an ka gano ya nuna damuwa ce? Shi ɗan ta'addat yake ba da bayanin cewa ai wani damuwa ta shi na kuɗin da an ka basuwa sun yayi a amsa mutumin a kawo su kuma su ba da, akwai uban turji da an ka kama lokacin, su ba da uban turji sai a yi canji a basuwa, dan ya san yan an ba su kuɗi makamai za. Duk ya saƙon da nika son in basuwa cewa ana ba yan ta'adda kuɗi.
In wani ya ce muku sulhu ɗaya na aka yi da su, a yi magana, ka faɗi cewa wannan 'yan akwai shugaban maƙaryata, shi a shugaban maƙaryata. Don haka Neja da an ka ɗauki mutane yanzu kuma su bandit ɗin sun yi alaƙa da 'yan Ansaru. Don haka sun haɗe da 'yan Ansaru, 'yan Ansaru kuma tare suke da wa? Tare suke da Boko Haram. Duk abin da nika son in ce muku, munahucci da makirci duk a aje shi, a bari a yaƙi waɗannan mutane. In kun lura, yanzu ana magana cewa yaƙo su za a yi, ko ina taro aka yi. Shekaran jiya an ka kira taron gwamnoni Kaduna, gwamnonin arewa 19, an ka zauna an ka yi taro, sai sun ka ce wai ko wani gwamna zai ba da biliyan 1, duk wata za su tara biliyan 19. Irin dai taron saƙon da ake basuwa, ai hanyar yaƙi ba za a magance matsalar ba sai tattaunawa. Shi as saƙon da a ƙarƙashin ƙasa. An koma taro ofis ɗin NSA shekaran jiya tare da sarakuna da mallamai, shi ma an taru, amma outcome na taron za ka fahimci cewa akwai matsala. Mi an matsalar da akwai shine wallahi abubuwan da ƙasashen duniya ka zargin mu arewacin Najeriya, mu mun ka jama kanmu. Misa na ce mu mun ka jama kanmu? Saboda ƙungiyar Boko Haram, ƙungiyar Ansaru, ƙungiyar Bandit da Talakurawa, dukkaninsu iddi'a'in musulunci suka yi. To ana son a yaƙe su, kuma wasu daga cikin manyan mu ba su son a yaƙe su, sai su ce dole sai ta sulhu, kuma sulhun da ƙarya ta, kuɗi na aka ba su su sayo makamai su koma su kashe mu. To yanzu waɗannan haɗarin da muke ciki, waɗannan da an ka ɗauka Neja, galibin su 99 cikin su ba musulmi ba ne. To yanzu 'yan ta'adda sun riƙe su, bayan sun riƙe su sun ce a ba su kuɗi, ni zai biwa baya ƙarshe in ba a ba su kuɗi ba, tunda sun haɗe da 'yan Ansaru tare da 'yan Boko Haram, cewa za su yi za su musuluntashe su. In sun ce za su musuluntashe su, duk wanda an wata ƙasa yanzu in an ce mai arewacin Najeriya jihohin da aka shari'a su ka musguna ma Kiristoci, a sa mutum musulunci dole, yana yadda ko bai yadda? To me maganin matsalar? Shine mu ɗebe munahucci, mu ɗebe makirci. Wallahi duk inda ka ga munahucci ludde na gidauniya ce na arewa. Mu ɗebe munahucci, mu ɗebe wani makirci, a hito ga hili a yi tawaye, a nuna waɗannan 'yan ta'adda, a hito a yaƙe su. Ana iya yaƙen su ko ba a iya yaƙen su? Abinda zai nuna ma akwai munahucci, majalisar dattawa ta an ka kawo motion game da hukuncin da za a wa 'yan ta'adda. Abinda zai baka mamaki, wai kun san sanatocin da sun ka yi supporting ɗin abin gaɗin, kun san wai mahiyansu 'yan kudu na? Muna da sanatoci arewa ko ba mu da? Ni suka ja da baya, ba su son a waɗan ta'adda hukuncin kisa. Ashe akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa. Wallahi in ka ɓoye wuta ƙarƙashin haki, ko ta daɗe sai ta bayyana. To nissa yanzu mun kaji kuma wasu gwamnoni suna haɗin ƙarƙashin su. Yanzu don Allah babu abin kunya, ɗauki Katsina, akwai ta'addanci kamar sulhun Katsina? Ga 'yan ta'addanan da bindigogin su an ƙare su, duk waɗannan makaman suna ta hannunsu. Sannan duk ɗan ta'addar da an ka ɗibi kuɗi an ka bashi makamai zai sauwa. To duk abin da nika ce muku yanzu, matsalar Neja ita abban wanda ake tunanin in ba a tashi tsaye ba zai tashi arewacin Najeriya. Muna roƙon Allah, duk mai son wani abu ya tashi arewacin Najeriya, Allah ka mai mai abinai. Muna roƙon Allah ka kawo mana zaman lahiya. Muna roƙon Allah, waɗannan bayan Allah da an ka kama, Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, ka yi musu mahita. Allah ka sa a amso su lahiya lau. Ya Allah, duk mai son a ɗibi kuɗi a ba 'yan ta'adda da sunan sulhu za a yi, su so makami su kashe mu, ya Allah ka kashe shi kafin su kashe mu. Ya Allah ka jawo mai haɗarin jirgi. Waɗannan da annan suna makirce makirce, to mu ba mu ce, wallahi ba mu ce kowa ya raga muna ba, don akwai makirci. Wai kun san abin mamaki? Wai ni ai abin da ya kamata ku tambaye ni, me yasa suke so su kawo oda wadda za a dakatar da karatuttukan bayanan da Murtala Asada kai? Wai in kotu ta ba da oda, an san Murtala Asada kunnen kashi garai, zai take oda kotu, don haka kotu za ta aje musu shi sai bayan sun ƙare campaign. To don Allah akwai wawaye irin waɗanga? Yanzu don Allah ko kasusuwan Murtala Asada ba su isa ɗaya su kashe su ba? Ba su isa su kashe su ba? To mu abin da muka cewa yanzu, ministan tsaro Christopher Musa, muna tare da kai a wannan harka 100%, ko muna yi ma addu'a Allah ya baka nasara. Amma haka kan jikinka, kusa abin da yasa za mu haska yanzu ma tattaunawar da an kai da waɗannan da kuɗin da aka so a ba su, in mun ka ga yiwu a saki abin, za mu sake shi, duk abin da ka faruwa ya faru. Kuma insha Allah za mu nuna su, don ana ta ƙarya ana cewa to ai kila ba a san inda, wallahi ƙarya na, ƙarya na. Wallahi babu location na 'yan ta'adda wanda ba a sani ba. Mu abin da muka cewa, don Allah yanzu ku ɗauki ko 'yan ta'adda an ka kewaye su da sojoji, ba a ma kai musu hari ba, a kewaye wurin ɗaya da sojoji, babu abinci, ba su hita ko ina, tsakaninku da Allah mi zai biyo baya da ƙarshe? Za su miƙa wuya ko su mutu? Duk an ƙi. Mun ce a yi sanarwa cewa dazuzzukan da an ka san 'yan ta'adda na nan, a yi sanarwa cewa duk wanda an mutumin kirki ya hito, za mu yaƙe su.
A ba da kwana 3 a kewaye wurin, a ba da kwana 3. In mutumin kirki kake, hito. Duk wanda bai hito ba, mun yahe shi, shi ma a gama da shi, ko tsuntsu a ciki a kashe shi don wasu su zauna lahiya. Amma makirci an na wasu na nan, ƴan uwanmu na, ba mu yadda a jewa musu ba. To ƴan uwanku na, ku haɗa musu su bar kashin mu. Kuma abin da muka cewa, wanda duk ya raga ma Murtala Asada, kai Allah ya raga mai. Masu ƙoƙarin a kai musu Murtala Asada gidan yari har su gama kamfen, wallahi ba mu roƙi kowa alfarma ba. Don kan ma wasu su yi barazana, to mu a matsayin mu na mallamai muna roƙo, wallahi kakka ma sa bakinka. Wannan sako na nika ba su duk mallamin da an Najeriya, ban ce ya sa baki ne ba. Saboda in ma ka sa bakinka, kunya za ka ji, don wallahi Murtala Asada yana hitowa kuma ɓaro ta zai yi. Kakka ma sa baki, sadda Murtala Asada zai kira ruwa ne ya faɗa ma. Don haka masu zage-zage, duk wanda zai zage-zage, ku bar shi. Mu abin da muka ta, wa iza arada Allahu nashara fadilatin quyat ataha laha lisana hasudin walau lashti'alun nar fi ma jawarat ma kana yu'rafu dibu arfi udin. In Allah na nufin ya watsa wata falala ta wani bawa, wadda falalan ma wata naɗe take, sai a yaɗa ta ta harshen makiya, sai ta zagi, sai ta suka, duk wani ɗan naira ta Allah, duk wani bahware, wallahi jin suka yi kamar yanzu yanzu su kashe Murtala Asada. Kuma ga Murtala Asada nan, an kulla da sahi, an kulla da rana, amma ga Murtala Asada nan lahiya ɗaya haƙarawa. Laula ishti'alun nari fi ma jawarat, ba dan wuta tana konewa da abin da ta yi maƙwabtaka da shi ba, ma kana yu'rafu ibu arfi udin, da ba a gane bambanci tsakanin turaren wuta da iccen banza ba, sai an gwabza, an tahi an tahi, sannan a bayyana wane cewa muna ganin lalle ashe wane aikin banza na, wane da gaskiya kai. Wallahi duk harkar da kake sai ka samu jarabawa, duk harkar da kake sai ka samu jarabawa. To kaga in wani ce jami'an tsaro su gayyaci Murtala, kaga bai san halin da ake ciki ba. Yau ban tsammanin duk arewacin Najeriya akwai wani ɗalibin ilimi wanda jami'an tsaro ka gayyata irin wanda suka gayyata Murtala Asada. Kuma abin da baka sani ba, ɗinkin daren sallah mahi yawa Murtala Asada jami'an tsaro ya kawa aiki. Wallahi akwai abubuwan da nika ba jami'an tsaro waɗanda ba su buɗuwa a buɗa ma duniya, amma in ta kama zan buɗa. Saboda haka masu ƙoƙarin kama Murtala, ni wallahi inda zaka ban zaɓi da yanzu yawon da nika da ina hannun hukuma wahi min sauƙi, wallahi na haisu ina hannun hukuma. Ni a dalili, wallahi duk inda zan hita sai na hita da bindiga, duk inda zan na. To don Allah, saboda ni, saboda matsalar da akwai masu target din Murtala Asada, waɗanda bandit da kuka gani, in yanzu ka shiga YouTube ɗaya ka rubuta Murtala Asada ko ka rubuta Bello Turji, za ka ga clip clip da Bello Turji ya yi a ƙirga, yana wa'idi, yana alƙawali da ƙyace na cewa sai ya kashe Murtala Asada. Kun san abin da aka yi? Sa shi aka yi ya hito ya yi bidiyo, ya yi maganganu, ana nufin bayan kwana 2 sai a halbi Murtala Asada, sai a ce Bello Turji na. Sai sun ƙulla, sai Allah ya koma ya walwale kullin da sun kai, kuma saƙo ya zo ga Murtala Asada. Don haka mu abin da muka cewa, duk wanda ya raga mana ka Allah ya raga mai, duk wanda ya raga mana ka Allah ya raga mai. Amma dai ita ƙasa, ku ɗaga hannu mu ƙara yi ma ƙasar mu addu'a. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, ya Allah ka kawo ma Najeriya zaman lahiya. Ya Allah, ka kawo ma Najeriya zaman lahiya. Ya Allah, kai adda zaman lahiya, Allah ka kawo ma Najeriya shi. Ya Allah, arewacin Najeriya an sawo mu gaba, ana so sai an gaba ya gare mu. Ya Allah, ka nuna izzarka. Ya Allah, ka nuna buwayarka. Ya Allah, ka nuna kai adda ikon da yahi na kowa. Ya Allah, ka nuna ikon ka da yahi na kowa. Ya Allah, duk mai nufin mu da sharri, Allah ka kare shi. Ya Allah, duk mai nufin mu da makirci, Allah ka kare shi. Ya Allah, ka dammara makiyan arewacin Najeriya. Ya Allah, ka ba mu mahita ga wannan sawo mu da an kai gaba. Ya Allah, kai adda iko, kai adda izza. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka. Ya Allah, makiya da kasun sai sun gaba ya gare mu, ya Allah ka gaba ya gare su. Ya Allah, ka hada su da hadarin jirgin sama. Ya Allah, ka hada su da hadarin jirgin sama. Ya Allah, ka sa su tsoron matansu. Ya Allah, ka sa su tsoron matansu. Ya Allah, ka sa duk inda mutum biyar sun ka haɗu tsoro suka ji. Ya Allah, ka sa ba su iya taro cikin mutane. Ya Allah, ka sa su yoyon fitsari. Ya Allah, ka hatso musu bala'i. Ya Allah, duk inda sun kashi ka hada su da bala'i. Ya Allah, wannan shugaba da an kai ba mu na ministan tsaro, ya Allah ka taimake shi. Ya Allah, ka yi mai jagora. Ya Allah, masu mai zagon ƙasa, Allah ka kare su. Ya Allah, ka bashi nasara. Ya Allah, ka nuna wa Murtala Asada an kama Turji ga hannu. Ya Allah, ka nuna wa Murtala Asada an kama Ado Aleru ga hannu. Ya Allah, ka nuna wa Murtala Asada an kama Dogo Gide ga hannu. Ya Allah, duk masu kulle kulle ƙarƙashin ƙasa don ka aka masu, Allah ka tona musu asiri. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.